Dukkan al'amuransa na rayuwa.
A ba komai. In Allah ya so yarda, ka san shi mutum ba ya faɗi halinsa da kansa ba, sai dai jama'a su faɗa mishi. In Allah ya so yarda, daidai gwargwado za a riƙe amana in Allah ya so yarda.
Insha Allah. Allah ya ba mu ikon riƙe amanar juna. Dora rai akan abin da yake ba nasa ba.
Wannan gaskiya ne.
Ba shi da hange.
Wannan gaskiya.
Kuma Hamisu mutum ne wanda irin abin da yake ya samu to kawai shine nasa.
Wallahi haka ne.
To kun har mutum zai haka, to in Allah yadda zai ci riba ta rayuwa.
Wannan gaskiya ne. Kuma sannan duk lokacin da aka ce yau ka fita, ina nan gurin a gurinka. Za ka ga ya ɗau gurin nan yana gyara shi, akwai maintenance. Sannan akwai ɗaukan isgata yana ɗan bubbuge wajen kayan blouse ɗin da sauransu. Shi yasa nake ɗan jin ina son sa ni ma wallahi.
Yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa nake son sa.
Wannan abun a so ne.
Yes, yana da ƙwazo sosai.
Abun a so shi.
Haka aka san namiji.
Eh, ƙwarai kuwa.
Da jarumta ba gajiyawa sosai.
Wannan haka ne. Da nema.
Ba sauƙi a sosai.
To bara in je in ƙarasa aikin shinkafa can.
Okay to.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ya na ganka yanzu?
Eh, jaka aka ce ki ban. Jaka za ki ɗauko min.
Ajiya kai a cikin
Eh. Wai yaushe za a cika min alkawari na ne?
Da Allah ka kwantar da hankalinka. Ka je ka kai masa sai ya ce ka daɗe.
Na fuskanci bakin fi son mijinki da ni ko?
To ya za a yanke mijina?
Ok, ni ba mijinki ba ne kenan.
Ba a ji dai a bakina ba.
Ki ma barta.
Ka ƙara ta dai.
Kimi na iya magana kayan nan ka shirya su?
Ba ga sunan da an shirya a nan gurin ba. Magana wai lissafin Halima nake duba.
Eh.
Ka san da ta zo.
Eh.
Wai take cewa wai lissafin wai wayannan kuɗin ka je sun yi over.
To kai me kace?
Ta ce da jibi za ta dawo. Na ce to shikenan, ni in ya zo zan gaya ma.
Dan Allah idan ya zo ka ce ma ciki na ya ɗan murɗa mun, dan Allah nan gidan wanka zan je yanzu.
Allah ya
Hamisu kar da gudu ba. Yanzu kai kuwa Hamisu, ka tsaya ka riƙe aikinka. Ka daina wasa da shi. Kar Yusuf ita ta gidan nan kake zuwa. Har i gane.
Me ya shafe ki? Ba ruwanki. Tashi ki je kawai ki kama ruwa ki sha.
Ka ci dai sa'a.
Kullum mu ne a aikace.
Assalamu alaikum.
Baka zo.
Ina Hamisu?
Yanzu yanzu ne kurin wai kashi yake ji zai je gidan wanka ya dawo. Haka ake yi rayuwa. Ka ji faɗin Allah, kullum Hamisu da an zo an fara aiki sai ya ce
Wato shi Hamisu ba shi da aiki sai kashi, kullun kashi. Kullun da na zo ya fita. Ban taɓa zuwa sau uku a jere na zo na tarar da shi a gurin.
kuma jiya ma kana fita sallah azhar ya ɗau hanyar wanka. Ina za ka wai aiki zai dawo kana gaya ma kana gaya ma.
Wai dan Allah yanzu kina so na?
Ina son ka mana. Kai ya ka gani?
Eh to dan Allah in har kina so na. Dan Allah ina so ki fidda ni daga ƙangin begen da ke cikin zuciyata.
Na lura da ke cewa kullum sai ki mai da ni wani ƙaramin yaro kamar wanda ban san abin da nake yi ba. Me yasa?
Kai wallahi Hamis ka fiye gajen haƙuri. Yau fa bai fi kwana 3 ba fa muka yi maganan nan da kai. Ai ina sanar da alƙawarin ka, zan manta ne? Dan Allah ka tashi yanzu ka je ka tafi. Kar ice ka daɗe.
Darling, na gode da maganar da ke gaya min. Kuma ni yanzu zan koma. I love you. I love you.
Dani, ya gurin?
Lafiya. Kai sai yanzu.
Wasu zan
Da magana shi ko Me kike ci na baka na zuba?
Dani, to ka san wace wani kuma ka ce ba yanzu na
A kin gane ne? Shagon namu yanzu muna yin lissafi saboda kin san shekara ta ƙare. To muna da lissafa ne mu ga me yake faruwa. Kuma kan na ɗebo miki ya ƙare. Amma in Allah da in muka gama ai zan kawo miki. Haba, ina son ki da yawa. Haba sweetie, me kike ci na baka na zuba? Zan kawo miki mana. To shi ke sanyi da ke. Yawa, zan
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya Samira.
Na'am, sannu da zuwa. Ya aiki?
Alhamdulillah.
Madalla.
Godiya ga Ubangijin da ya bani wannan ɗan ɗashashiyar yarinya. Ina gurin aiki, ina ta gudu, ina ta sauri, ina ta sangaya. Duk dan wai na zo na samu wannan ɗan ɗashashiyar matar tawa tana ɗan ɗasa min wannan kwalliya. Kuma na sa'a sai na ganki kina min shiri.
Dama ina so zan tambaye ka. Ina so zan je gidan Umma gobe.
Da yaushe za ki je?
Ko da yaushe.
An baki dama. Sai dai Allah ya sa in kin je ba za ki ci lokuta da yawan da ni kuma zan zo in ta mararin ganki ganki.
Haba dai, ai ba zan yi abin da zan ɓata maka rai.
Gaskiya ne Samira.
To me ka tahon da shi yanzu dai?
Na taho miki da ƙwayar ido na da harshe na. Ke da ni gaba ɗaya na ma kawai. Duk na taho miki da ni gaba ɗaya. Sun miki wannan?
A sun yi min.
Alhamdulillah. Ko yau kika daina kwalliya kin gama.
Kai.
Kin yi ras. Ras. Cas.
Gai.
Samira. To ni ma kawai shi shafa.
Ki shafa mana.
Ko kuma na je ne kwalliya. Zo in je ta su ce ya ne ya ne ya ne ya ne. Eh? A ina ke sa nan?
Eh.
Kwalliya yanzu kuma ta. Yes.
Mazan ma ai suna yi.
Kwalliya ko?
Wallahi suna yi. Su ɗan shafa powder, su ɗan gyaggyara dai.
A irin gida dawa ma? Ba na tunda dai na riga ne miki azance ya ƙare ko? Ki ce kuma me ya rage? Eh?
Umma ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Kuna nan ƙalau?
Lafiya lau. Umma ko Hamisu ya shigo?
Hamisu yau bai leƙo gidan nan ba, son ganin shi kike? To bari in leƙa ko Jibrin ne sai in sa kira miki shi ko?
A'a, yanzu zan shiga gidan su Alawiya. Idan na shiga na fito sai na leƙa ɗakin shi.
To kya je da kanki kenan.
Eh. To.
Hamisu.
Allah bai.
Barka dai. Alhamdulillah.
Daman ca ne bara in zo in duba ka, na san kana gida, na ce bara in zo mu ɗan gaisa.
Sosai.
Wallahi.
Ita ma Samiran ta je can gida. Ta je gurin su Umma.
Ok, gidan mana?
Eh, ƙwarai.
Ok. A ni bara in koma saboda kan ni latti.
Ok. Da Allah ka ce da Jamilu idan Anas ya zo nema na a gaya masa ya zo gida ya same ni.
Ta, ta, zan gaya ma Jamilu ba?
Eh.
Ta, zan gaya ma.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kullum a cikin bacci sai ka ce kasa.
Eh, ya kike so na iya bacci? Da yamma kike yi?
Yau a cikin nishaɗi nake.
Yau ne ranar biyan bashi kenan ko?
Ka ƙarata.
Ke ma haka.
A ka ƙarata dai. Assalamu alaikum. Malam, na baka kai kaɗai.
Ina nan na kallon su Momo suna bin dariya.
Bari in je in shiryo maka delicious.
To, Mrs. Delicious. Ai bakin ki ne delicious na. Bismillah, go ahead.
A'a. Hamisu ne?
Wallahi.
Sannu da zuwa.
Sannu. Dama wannan kayan da aka ban aka ce in kawo su.
Daga nan? A so ciki.
A ba su ya aka yi?
Normal wallahi.
Ai, samo kan zaren nan. Yaushe? Ta. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci mutumina na samo kan zaren nan.
Hamisu, haƙiƙa ka samo bakin zaren cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. To amma ba ka sani. Wallahi kana daga cikin wanda suke aikata manya-manyan laifuka. Hamisu, don wallahi sai na gaya ma. Ba abin da zan ɓoye.
Ban gane ba.
Ka fi ni sani.
Wai to kai in banda abinka tsakanin ni da kai wani kare ne ba bara ba? Duk san ma kalbani da kai.
To, shi ke Hamisu, na ji. Wani kare ne ba bara ba, amma ni na san da irin wanda nake ko? Kai, matar aure ba. Matar aure, Hamisu. Lokacin ina ne.
Ne yasa na aika a kiran ka. Saboda jiya a gida sun sa ni gaba suna ta min faɗa. Maganar turo har yanzu ba ka turo.
Kin gane? Akwai wasu shirye-shirye da nake yi. Kin san komai a rayuwa yana son misali kamar ɗan bincike ko wani abubuwa. Kin gane? Shi wanda zan turo ɗin babana baya nan. Ƙanin babana shi ma ya tafiya. Ni fa kaɗai ne a gidan yanzu. To kin ga ai a bari su dawo ko?
To amma ka san maganar nan tun muna yi da ka ni sai kai. Har ya zama manya sun mun magana sun ce maka magana. Kai kullum baka da aiki sai dai ka zo kullum mu ringa makalewa a jikin katanga.
Ina son ki da yawa fa kuma ni ina son ki da yawa.
Kai ma ka san ina son ka. Sai ka ki turo a kullum sai a zo a laɓe a cikin katanga. Maimakon a gama a ɗaki.
To mun kusa mu shiga ɗaki.
To Allah ya kai mu.
Ko?
To shikenan. Sanyi.
Juja za ka kauce a ƙangi, kullum yaumin ka zamo mai hangi, har ila yau ka zamo mai ibada lallai.
Lori, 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 ku ‘yan mata. So hakika shi kuma ɗan haƙuri ne, babu laifi cikin sabin nema ne. Banda kisa yin haka ai shirme ne, zo mu zanta sannan a samu fahimta lallai. Lori, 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 ku ‘yan mata.
Zan yi shewa in kika sani a waye, zan kushu'i tabbas zan miki ayi. Yar halali so na karki shayi, lomi lula luluwa ke 'yan mata.
Lori, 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 ku ‘yan mata. San kashi ne zai zamo min reshe da zan kama na kasance a ƙunshi. Rai da kuna in kaki zai gaushe, na yi kiranka zargin alkawarin ka lallai. Lori, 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 ku ‘yan mata. Lori, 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 ku ‘yan mata.
Mai hazaƙa ta shi min ihsani, zan yi shela zo ki aro min sani. Kar ki ƙosa yin haka zai sa rauni, san ki haƙiƙa kin isa in miki naci.
Lori, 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 ku ‘yan mata. Kan tawaye ba ta da sirrin ƙauna, da an doki cikin sai kaga ta zazzana. Shi kwa sirri yinsa ake amfana, a lura a gane walla akwai amfana. Lori, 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 ku ‘yan mata.
So asalinsa shi fa yana da tushe, arziki ne jan safarai zai bushe. Kar ki soma jan ajirai zai toshe, ki ɗan yi tunani samuwa ya haɗe shi.
Lori, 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 ku ‘yan mata. Rayuwa yau ta zama abin tsoro ce, a bi ta a sannu za a samu dace. So na haƙiƙa faɗinsa ba ƙasƙanci, zan muku nuni na bi kaɗai aka koyi. Lori, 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 ku ‘yan mata. Lori, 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 lori.
Lafiya lau wallahi. Daman maganin ne Umma ta ce na kawo miki.
A'a, maganin har ya samu?
Eh wallahi.
To na gode.
Ni zan koma.
A gaishe su. Au, ka fa na manta ban tambaye shi ba.
Me za ki tambaya?
Yadda zan yi da shi.
Zo ne don na zo na ganki da shi saboda kina so ki wulaƙanta ni.
Da Allah da Annabi ka yi haƙuri.
Ban gane ba haka ba.
To ya kake so in yi?
Ban gane kake ce ni kin san za ki wulaƙanta ni saboda na zo na ganki da shi ba.
Ni ban san abin da zan iya ce maka ba.
Za ki sani.
Shi kenan ba za ka bani da mijina ba?
Wai maganin nan na mene ne?
Maganin basir ne.
Ok. To in kin jiƙa kin sha ni ma sai a bani ɗan samun tsumu ko?
Kin san wani abu guda?
Sai ka
Allah sai ba muna tare da ke sai ga kamar miji da mata.
Akwai kama a ne ba? Ni dai nake. Yusuf. Yusuf, magana nake yi. Yusuf, dan Allah dan Annabi, wai mene maka ne? Ka ƙi ka kula ni. Idan abinci na kawo maka baka ci. Ka bar ni a cikin ƙunar rai. Komai ma ka daina mana a gidan nan. Dan Allah dan Annabi, mene maka?
Samira,
Na'am.
Ina so in tambaye ki. Ina so ki gaya min dalilin da ya sa na zo na tarar da Hamisu ya bararraje ya saki.
Zuwa ina bani labarin bikin Jamila. In dai wannan ne, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
Shi ne abin da ya sa ya zo?
Ka yafe mini. Ka yafe min.
Na yafe miki, na haƙura. Tashi, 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 tashi. Da ni idan kana neman tarairaya da kula da miji, to ka nemi bazawara.
Ka yi.
Ina da kai Yusuf, kai ta yawan zuga ni.
Ba zancen ziga. Kin cancanci a yabe ki. Dan ni yanda kika gani yanzu zan iya fita gari in yi kuwa. In ce in zo in ce da jama'a su zo su ga yanda ake zaman aure, ake ladabi da biyayya.
A gurin wa?
A gurin ki mana.
Lallai fa.
Bismillah.
Allah.
To, a Allah miki albarka.
Na ga can ana aure har ana ta shekarwa, su kwatan suna busa sigarin su ba waye ba.
Mun ga can ana aure har ana ta shekarwa, su kwatan suna busa sigarin su ba wai ba.
Tubali na so na hauna yau kiranki, kin fice cikin mata ba kya kaki, zo ki bani yardar ki na yau kiranki, ki dan hada da zoben ki na so ba da wai ba.
Mun ga can ana aure har ana ta shekarwa, su kwatan suna busa sigarin su ba wai ba. Sansani na soyayya yayo cikewa, canje-canje na canjo mai son kulawa, wanda shi kalamansa na rikitarwa, roƙo nake ka ban so da salo ban iya ba. Mun ga can ana aure har ana ta shekarwa, su kwatan suna busa sigarin su ba wai ba.
Gari da masoya san ba ta daɗewa, ƙoramar masoya kuma ba ta cikewa, dandalin masoya kuma baya ɓacewa, taho mu je gurin malam dogo na baba.
Mun ga can ana aure har ana ta shekarwa, su kwatan suna busa sigarin su ba wai ba. Sallama salama alaikum ya masoyi, kai kaɗai nake wa biyayya babu sauyi, don kwa kai kaɗai ne tsani na nake yi, kai ne gare ni riba na gano sannu baba. Mun ga can ana aure har ana ta shekarwa, su kwatan suna busa sigarin su ba wai ba.
Ƙaunar ki sahiba ta hudo ta shigewa, dukan jiki da gaɓoɓi na ta yi tsayawa, roƙo nake ki tallafa raina ba gujewa, ni na fi so na aure ki ƙwarai ba da wai ba.
Mun ga can ana aure har
Shekarwa su kwatan suna busa sigarin su ba wai ba.
Mun ga can ana aure har ana ta shekarwa, su kwatan suna busa sigarin su ba wai ba.
Allah
Jamilu? Ba komai.
Jiya na ka zo haka kana ta tunani, yau ma kuma gashi ka zo. Me yake faruwa ne?
Wato Jamilu, wata rashin lafiya ce da nake yin ta tun na ƙarami. To kuma na daina. Allah shi ikonsa, kuma daga jiya zuwa yau sai na ga abin yana nema ya dama. To amma dai yanzu na samu na maje asibiti har an bani magani na fara sha.
Alhamdulillah. To me zai hana yalla bai ka je gida ka kwanta, in ya so gobe in ka ji ƙarfin jikinka sai ka ɗan dawo.
No Jamilu, na alhamdulillah yanzu jikin ma yayi kwari.
A bacci ma kika kwanta ke yi? Tashi to, ga na fito.
Ayyo Allah.
Ina jin ki, ya aka yi?
Amma a gaskiya ki daina barin Hamisu yana zuwa idan Yusuf baya nan.
Ban gane ya daina zuwa in Yusuf baya nan ba. Lafiya? Wani abin aka yi?
Ya je gida yana ta tiƙar rawa. A lokacin Yusuf ya dawo.
Rawa fa kika ce. To ke yanzu baki da hankali? Haba Samira. Ko ke a tunaninki ai ba za ki bar kamar Hamisu ya je ya rinka rawa a gidanki ba. Dole ne ran shi ya ɓaci. Amma shi ma Hamisu bai kyauta ba, kuma zan same shi ma in gaya mai. Amma kuma bari in gaya miki wata magana da biki sani ba. Kin san Samira? Wallahi wallahi ina gaya miki. Ki kiyaye ni, ki fita nesa da ni. Muddin aka ce wannan auren da kika yi kika kaso shi kika dawo gidan nan, to ba za ki zo nan ki zauna mun ba. Bari in gaya miki gaskiya, dan na ga duk take-taken ki bai wuce ki kashe auren nan ki dawo gida ba. To na gaji. In kika kashe wannan auren ba dai nan gidan ba, bari in gaya miki gaskiya abin da biki sani ba. Abin fa yana min ciwo a rai, ko dan kin ga bana nuna miki. To na gaya miki daga yau sai yau. Take-taken ki duk naki kashe aure ne, kuma in kika kashe wannan auren ba dai ki zo nan gidan ki zauna mun ba, bari in gaya miki. Ni ma ji nake da kaina.
Hamisu, na fuskanci cewa ba ka son yin aiki. Fi sabilillahi. Kullum na zo gurin nan kai nake fara duba sai in ga ban ganka ba. Ka tuna fa kai maraya ne. Kuma mahaifiyar Samira ita ta ɗauke ka aiki a gurin nan. Amma baka da aiki sai shashanci. Kullum ka fita ka fita. Jama'a da yawa fa suna neman aikin nan fa ba samu ba. Amma kai ka samu dama kake neman ka wasa da ita. To don haka gwara ka zaɓi da idan aikin za ka yi kai. Idan kuma ba shine a ranka ba to ka gaya min. Gaskiya in san abin da ya yi. Amma nan ba zai yiwu ba.
Ni yanzu babu wani zancen soyayya tsakanina da kai, ka fita don Allah.
Yarinya kin yi kuskure kuma bakin alƙalami ya bushe. Kai, abin da nake so da ki, san ki ba zan daina ba, kuma yanzu na fara san ki. Kin riga kin samu san ki ya shiga zuciyata, saboda haka ba zai fita ba. Kuma yanzu na fara san ki. In kina ganin cewa za ki daina, ki ɗaura ɗamara sai an
Baba Mero.
Samira ce ta zo ta same ni ta ce min wai mijinta ya ce ka daina zuwa gidansu. Lafiya? Me ya haɗa ka da shi?
In daina zuwa?
Eh.
Ni dai na san gaskiya ba abin da ya haɗa ni da shi. Ran nan dai ya same ni dai ina ɗan rawa ta haka dai ina nishaɗi dai a gidan ne to amma ni bayan wannan ban san komai ba.
Rawa. Ƙwarai. Dole ya ce ka daina zuwa gidan shi Hamisu. Yanzu Hamisu kullum abin da ake gaya maka baka aiki da shi, yanzu kamata yayi a ce ka iya maraicin ka Hamisu. Kai fa maraya ne kamar yadda take marainiya. Yanzu kamar kai Hamisu ya zo ya same ka kana rawa a cikin gida, ai dole ya ce ka daina zuwa gidan shi.
Ai ni na ga rawa fa kawai ne, ba na abu ba, dan nishaɗi dai ina ɗan rawa ta haka dai.
Kenan kai baka ga laifin da kai ba.
To.
To gaskiya Hamisu ka gyara. Gaskiya wannan ba ayi ba ne kwata-kwata.
Ba kuma zan daina.
Kiyaye gaba dai.
Wato dama kan maganar kayan shago da ake yawan ɗiba. Wato ba wannan yake ɗiba ba gaskiya, Hamisu ne. Fi sabilillahi na iya ba kacin ƙoƙari na dannewa. Saboda da ka fita yakan ɗebi kayan ya je yi shakolin su da shi. Kuma bayan haka ma kana tafiya kasuwa sai ya ce mun zai je kashi ya dawo. Ashe gidanka yake tafiya ya je ya zauna. Kaga fi sabilillahi zargi yana shiga yau yana shiga gobe. Kana ta faɗa maimakon in zauna ni ina danna abun. Dan ni a tunanin na ɗan uwan matarka ne. Sai daga baya na fuskanci ashe maƙotan suka haɗa. Ƙwarar gaskiya ta fito ni a daina zargi na kuma ka daina ganin laifin kowa ka dinga ganin laifin sa, shi yake kwasa kayan ka.
Ba ku. Wato biri yayi kama da mutum. Sai dai amma a matsayina na mai hankali bai kamata na zartar da hukunci ba tare da na gani da idona ba.
Gaskiya ne.
So koma me yake faruwa mu bari zuwa wani lokaci, idan na tabbatar da hakan to zan san hukuncin da zan yi a kai.
Eh. To shi kenan.
Allah zai bayyana muku insha Allah.
To madalla. Sai
Amma kada ka nuna masa komai. Ba na son ka nuna masa wani abu ne.
Allah Ubangiji, ina roƙonka ka yafe min duk abin da na yi maka don mai rahama. Don girman ka, don zatinka. Allah kai ne gafurur rahim, mujibu da'awati, albar at-tawwab, malikul mulki fi jalali wal ikram. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Gaskiya zama za mu sai an yi sulhun abin nan. Ya za a yi kullum ka dinga ɓata ranka? Ka san dai ba zan ji daɗi ba. Kuma su kake jini na ya hau.
Ba zan so haka ba. Kuma in dai dan wannan ne kake damu. Zan daina fushin Allah yadda. Amma ke ma ki kula. Ki kiyaye. Kin gane ai.
To.
Sai na dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah. Hamisu, abin da na yi. Na zo ina da na sani. Ina tsoron haɗuwata da Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya halicce ni. Hamisu, a ji a yi karatun ta natsu, a ringa istighfari. Allah zai yafe mana.
Na ji. Kar ki manta ba. Na gaya miki. Bakin alƙalami ya bushe. Ba wani wuri, ba wata hanya. Kin gane? Sai dai ki yi haƙuri. Kawai. Ba kuma wani abu da zai.
Masu babban ciwon kai zan taho da shi.
Ayya.
Amma na kasa buɗe.
Allah ya sauke.
Mu shiga daga ciki ai magungunan nan na isa haka.
Eh, suna nan. Ranar Lahadi. Yusuf, zan je wajen Sasana da gaisuwa.
Da ki bari mana idan ɗan matse. Zuwa anjima tun da kin san weekend ba fita nake ba. Ni ma ina so zan je wajen su Najashi. Ko zan tafi da ke a rage miki hanya. Ni ma daga nan na je in gaida su Umma.
A'a, ba sai ka kai ni ba, na je kawai.
Shikenan, sai kin dawo.
To na.
Ina jiran ki a shago ranar Lahadi 21 ga watan 9 2003 da misalin ƙarfe 1:30 na rana. Hamisu.
Lafiya ne maka magana.
Ina so ki gaya min dalilin da ya kai ki ɗakin Hamisu.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri ka yafe ni. Hamisu, na ja maka kunne, na ja maka kunne domin ka rabu da ni. Ka ki rabo da ni, kana ji na? Ba na son ka mai ƙauna kama ba na son sa. To wallahi tallahi duk ranar da ka ƙara zuwa ƙofar gidanmu ko nema na, wallahi duk abin da ne maka kai ka siya, domin kuwa daga sama har ƙasan ka daidai nake da kai. In kuma ba haka ba, to wallahi mu zuba ni da kai mu ga wanda zai ci riba ɗan halal ka fasa. Dole.
Na ji na wannan kuma agogon me ka shi nan gida?
Wallahi mun tashi.
Wannan ba.
La ila.
Wannan kuma ni zan baka amsarsa. Yusuf, a gaskiya ni da matarka mun daɗe muna cin amanarka ba tare da ka sani.
Samira. Samira, kin cuce ni. Kin cuci rayuwarki. Don haka zancen zama da ni da ke ya riga ya ƙare.
La ilaha illallah.
Kin cuce ni, kin yaudare ni. Kin ci amanata. Saboda haka ki je na sake ki. Sakin da ba daga shi babu wani. Na sake ki har ƙarshen.
Yi haƙuri, ka yafe mu abin da nema, saboda ni da matarka mun ci amanarka ba tare da ka sani. Wanda in muka je lahira ba ka yafe mana ba, Allah zai iya hukunta mu akan haka.